Ce mu kula a nan. Allah maɗaukin sarki da yake mai cikakken adalci ne, yakan saka maka daidai da abin da kai ne. Allah bai zaluntan bawa da ɗai. Da yake girman kai ne ta sa su hassada ga manzon Allah. Girman kan ba za su bi manzon Allah ba ne sa suka masa hassada, dan me yasa aka ba balarabe ba? Allah maɗaukin sarki sai saka musu da azaba ta wulaƙanci. In julinka girman kai, to bari a wulaƙanta ka. An yi adalci? Girman kansu sai Allah ya wulaƙanta su. Shi yasa manzo Allah yake cewa ranar tashin kiyama mai girman kai za a tada shi kaman ƙwaya ne, kaman ƙwaya, ƙwayar halitta, ƙwayar hatsi haka zai taso. Manzo Allah ya ce amma a sifar ɗan adam, a sifar mutum, yana ƙasa filin kiyama kaman kiyashi, mutane ma ba sa sanin yana nan, za su dinga tattake shi suna tafiya, suna tafiya. Manzo Allah ya ce daga nan an gama hisabi za a kwashe shi daga nan sai wani prison da ke cikin jahannama ana ce mishi Bulas, a nan za a je a sanya shi, za a dinga shayar da shi ɗiwa da ruwan ciwo da ruwan guba na 'yan wuta. Shi yasa malamai suke cewa duk mutumin da yake da hassada, yake da girman kai, ya ɗauki ɗabi'a irin ta Bayahudi, kuma sannan ba zai taɓa ganin ni'imar da Allah ya masa ba, ba zai taɓa yadda Allah ya wa wani ni'ima ba.